إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Tunda Allah maɗaukaki ya kaddara cewa da yawa ba za su yi imani ba, to hanyar imanin ma sai Allah ya datse ta. Allah ka tsare mu. Domin idan Allah ya hukunta mutum ba zai imani ba, hanyar da zai samu imanin ma Allah yana toshewa. Saboda haka sai ya ce inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, mun saka kunkumi a wuyansu, fahiya ilal azqani. Saboda haka wannan kunkumi ya riƙe wuyarsu zuwa ga haɓansu. Wannan yana ta bayanin Ibn al-Asiri da yake cewa kamar yadda ake mabayi a zamanin da, ja'ala fi yadihi wa unuqihi al-ghulla, za a kawo kunkumi sai a sa wuyan da hannu sai a haɗe su. Yace wa huwal qaidul mukhtassu bihim, wato wani wato abin ɗauri ne wanda yake banta ga ainihin bayi, haka ake mutane da. Anna aydiyahum musaqa ila a'naqihim, za a ɗago hannuwa sai a haɗa da wuya sai a ɗaure kuma da ƙarfi, to kaga mutum ba zai iya fita ba. To haka Allah yake ma mutanen banza a ranar tashin kiyama, kamar yadda ake ma bayi idan an kama bawa a haɗa wuyansa da hannuwansa a ɗaure. To don haka kalma ta muqumahu da larabci, abin da ake cewa al-muqmahu huwa rafi'u ra'sahu, idan mutum ya daga kai saboda an kawo hannunsa an hada da wuyan aka daure, saboda haka sai ya zama kansa yana kallon sama, bai iya ko sun kuyar da kai. Shi sa Allah ya ce wa hum fahum muqmahun, saboda haka kansu na sama, ba su iya kallon ƙasa bare ma su ga wani abin da zai zama shiriya gare su. Wannan Allah yana mana bayanin abin da ya yi makafirai. To amma idan ka karanta wannan ayar a wasu tafsiri, ba wasu littafan tafsiri, za ka ga da yawa malaman tafsiri suna ba da labari suna cewa Ƙuraishawa lamma aslamatil ansaru, lokacin da musulman Madina aka samu mutane daga garin Madina sun musulunta, wannan labari da ya iso ga mutanen Makka manyan gari, hankalinsu sai ya tashi, sun damu saboda kasancewar mutanen Madina sun karɓi addinin musulunci. Kaga kenan su mutanen Makka sun ƙi karɓan addinin musulunci, amma kuma ga musulunci yana yaɗuwa a waje. To wannan sai ya tada hankalinsu. Ya tafaqama amru rasulillah, suka ce lallai al'amarin manzon Allah dai yana daɗa ƙarfi. Saboda haka sai suka ce ya kamata a yi taron manya. Sai suka yi taro inda ake kira Darun Nadwa, dama suna da wurin haɗuwansu. Wannan taro da aka yi sun yi ne ta shawaru fi amrin rasulillah, don su yi shawara game da al'amarin manzon Allah. Wa kanat ru'usuhum, manyan gari suna gurin, kamar Utuba da Utubatu ibn Rabi'a da kuma dan uwansa Shaiba ibn Rabi'a da Abu Jahal bin Hisham da Abu Sufyan da ma wasu manyan gari suna da yawa. To a lokacin da aka haɗu, Iblis yana da labari, saboda haka shi ma sai ya zo. Amma bai halarci wannan taron a surarsa ta asali ba, sai ya rikida ya zo a suran wani tsoho daga yankin Najad. Yasa ka ji ana cewa tsohon Najad, saboda ya fito ta yankin Najad. Da ya taho suka gan shi kamanninsa babu laifi, ya ce yana buƙatar shi ma ya shiga wannan taro. Aka ce bismillah zo. To lokacin da suka shiga wannan wurin taron, Abu Jahal sai ya ce wallahi la'ushiranna alaikum bi ra'ayin ma ara gairahu, ni zan ba ku shawara, ita wannan shawarar ba na ganin akwai wata shawarar da ta fita. Inni ara an ta'khudhu min kulli batnin min quraishin shabban nasiban wasitan fatiyan. Abinda nake gane ya kamata a yi shine a zaɓa daga kowace ƙabilan Qurayshawa, daga kowane tsatso na Qurayshawa da Larabawa, a samu saurayi mai ƙarfi lafiyayye. Sun mai yu'ta kulla fatan minhum saifan sariman. Waɗannan matasa idan aka haɗa su, kaga kowane Kowane tsatso akwai mutum guda, sannan kowace kabila akwai saurayi guda da yake wakiltanta. To sai a ba ma kowane saurayi takobi. Abinda za a yi, sai su je ƙofar ɗakin annabi. Summa yadribunahu darbata rajulin wahidin. Idan annabi ya tashi fitowa, sai gaba ɗaya su kai mishi sara. Fa idza qataluhu, to idan sun kashe shi a wannan lokaci, kaga ba za a ce mutum guda ne ya kashe ba, tunda waɗannan matasa suna wakiltan kowace kabila, kowane tsatso daga cikin tsatson Qurayshawa. Don haka idan aka yi haka, tafarraqa damuhu bainal qaba'ili kulliha, kaga jinin annabi zai rarrabu a tsakanin kabilu gaba ɗaya. Shine sai Abu Jahal ya ce, wala azunnu hadha hayya min bani Hashim yaqawuna ala harbi Quraish kulliha. Bana tsammani zuriyar Banu Hashim su kadai za su iya yakan Larabawa gaba ɗayansu. Saboda haka ƙarshen ta dai, wa innahum iz ra'aw dhalika qabilul aqla, ƙarshen ta za su ce to a biya mu diya kawai, tunda dai an riga an kashe shi, to kuma sun tabbata ba za su iya yakan Larabawa gaba ɗayansu ba. Ƙarshen ta za su ce a ba mu diyar kisan Muhammadu. Ya ce fatu addi quraishun diyata, saboda haka kaga Larabawa gaba ɗaya sai su haɗa diyar su biya diyar Muhammadu, kaga an huta kenan. To a nan Iblis la'anahu Allah sai ya ce sadaka hadal fata. Dama yana ɗakin taron. Iblis ya ce kaga wannan saurayi, shawarar da ya bayar ta yi gaskiya ne. Kaga shi Iblis ya goyi baya, saboda haka wannan shawarar ita ce ya kamata a ɗauka. Wa huwa ajwadukum ra'ayan, duk ra'ayin da kuka bayar babu ra'ayin da ya kai na wannan saurayin kyau. Saboda haka sai Iblis ya ce alqawlu ma qala, ni ina goyon bayan abin da ya faɗa. La ara ra'ayan gairahu, ba na ganin akwai wani ra'ayi da ya dace a ɗauka illa wannan. Wa tafarraqu ala qawli Abi Jahlin wa hum mujtami'u wa hum mujmi'una lahu. Saboda haka sai aka tashi a wannan ɗakin taron, an gama mitin. Wannan ita ce shawarar da aka ɗauka, an yi ijma'i a kanta, fahimta ta haɗu, wannan ita ce shawarar da za a ɗauka. Don haka kowace ƙabila ta turo saurayi guda, ko kowane tsatso na Ƙuraishawa su ba da saurayi guda ƙaƙƙarfa, a ba shi takobi, su zo su kwana a ƙofar manzon Allah, yana fitowa a fili kansa a sassare annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan fa'ata Jibrilu annabi, sai mala'ika Jibrilu sai ya zo ga annabi Muhammad. Wa akhbarahu bidhalika, sai ya ce kaji kaji ga abin da kafirai suka yi shawara a kai. Wa amarahu, don haka abin da nake umurtanka, Allah tabi tafi mabuja'ika, kar ka kwanta a makwancin da ka saba kwanciya a yau, alladhi yabitu fihi. Fa azina Allahu lahu inda zalika, daidai wannan gaba shine sai Allah ya aiko ma annabi izini akan yayi hijira bil khuruj ila al Madina. Manzon Allah yayi umarni ga sayyiduna Ali bin Abi Talib an yanama fi madja'ihi. Sai manzon Allah ya ce masa, Sayyidina Ali, zo ka kwanta a makwanci na. To Sayyidina Ali ya kwanta. Wa qala, ya ce masa, ittashih bi burdi hadhihi, ka lulluɓa da wannan mayafin nawa, fa innahu lan yakhlusa ilayka minhum amrun takrahuhu. Karka damu, babu wani abin da za su iya yi wanda za su cutar da kai. To Sayyidina Ali ya kwanta a shimfiɗan manzon Allah. Thumma kharaja an-nabiyyu, shi kuma annabi sai ya fita. A lokacin da annabi ya fita, su waɗannan matasan har sun riga sun haɗu. Sun riga sun haɗu a ƙofar manzon Allah. To amma da annabi ya tashi fita, fa akhadha qabdatan min turabin, sai annabi ya ɗebi damƙin ƙasa. Fa akhadha Allahu absarahum anhu, ɗibar damƙin ƙasan da yayi, sai Allah ya riƙe idanun waɗannan matasa, ba su iya ganin manzon Allah. Faja'ala yanshuru turab ala ru'usihim. Manzon Allah yana buɗe ƙuran akan fuskokinsu, a kawunansu. Yana karanta wannan ayat da muka karanta, inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. Manzon Allah yana karanta wannan aya yana buɗa musu, wa madha, babu wanda ya gan shi, saboda haka sai ya tafiya shi.
Ya tafi wannan kogo shine min saurin wanda yake jikin dutsen Saur, da shi da Sayyidina Abubakar. Ya bar Sayyidina Ali bi Makka hatta yu'addi anhu alwada'i. Sayyidina Ali shi zai biya masa ajiya da jingina da aro da sauransu wanda aka kawo manzon Allah, allati kanat indahu wa kanat alwada'i'u tuda'u indahu, saboda ana kawo ajiya, mutane sukan kawo ajiya su ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam li sidqihi wa amanatihi, saboda gaskiyar manzon Allah. Kaga kafirai sun yadda annabi mai gaskiya ne, annabi mai amana ce, saboda haka sai a kawo amana a bashi, a kawo ajiya a bashi. To tunda zai yi hijira ya bar gari, kaga akwai buƙatar a mayar wa mutane kayansu. Batal mushrikuna yahrusuna aliyan fi firashi rasulillah. Kafirai suka kwana suna tsaron ƙofa, sun ɗauka annabi yana ciki, ashe ai Sayyidina Ali ne. Yahsabuna annahu an-nabiyyu, suna zaton annabi ne, ashe ba annabi ba ne. Falamma asbahu, gari ya waye, saru ilaihi, suka shigo. Fara'au aliyan, sai ga Sayyidina Ali. Fakalu, suka ce aina sahibuka, ina mutuminka, wato suna nufi ina annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai ya ce masu la adri, ni ban sani ba, ban san inda yake ba. Faqtasu atharahu, daga lokacin aka fara neman wa zai kamo annabi ya zo da shi, ana ta bin sawun shi. Wa arsalu fi talabihi, aka tura mutane ta wajen neman sa, aka sa kuɗi ga duk wanda ya kawo annabi da rai ko a mace. Wannan labari da malaman tafsiri suke kawowa, wannan labarin ba gaskiya ba ne. Wannan labarin ba gaskiya ba ne, kuma za ka same shi a littafin tafsiri. Saboda haka wani in zai bar gida ma ya samu lakani, saboda haka sai ɗabi ƙasa yana buɗawa, yana tafiya, yana karanta wannan aya. Hadisin bai inganta ba. Za ka gani a takhriju kitab fiqh sira na Muhammad al-Ghazali, hadisin shafi na 163. To ai akwai abin da ma zai nuna maka cewa labarin bai inganta ba, domin abin da hadisin ya nuna, ai kafin annabi ya fito Allah ya makantar da idanunsu. Kafin ya fito Allah ya makantar da idanunsu. To tunda Allah ya makantar da idanunsu, me ma'anar a ce Ali zo ka kwanta? Kaga akwai tufka da warwara. Allah ya riga ya makantar da idanunsu, Allah ya hutar da annabi, ya hutar da Ali. Kaga ba ma'anar Ali ya zo ya kwana a shimfiɗar manzon Allah, tunda Allah ya riga ya hutar da shi. Kaga kenan ba ma'ana. Idan saboda ya biya ya mayar da amana ne, ai ba sai ya kwana a gidan manzon Allah ba. A matsayin wakili yana gidansa zai iya biyan, zai iya kai hakokin mutane, yana wakiltar annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan ba gaskiya ba ne. Al-Imam al-Baghawi ya ce wannan ayar da muka karanta, inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, Allah maɗaukaki ya ce mafi yawan su ba za su yi imani ba. Dalili kuwa saboda mun sanya kunkumi a wuyansu, muka hada da hannuwansu ya zo ga haɓa, Allah ya ɗaure, saboda haka ba za su iya sun kuyawa bare ma su ga shiriyar Allah ba. Saboda haka sai al-Imam Bagawi ya ce wannan ayar Allah ya kawo ta ne ala tariqil misli, ana ba mu misali ala tariqil masali. Allah yana buga misali ne, ba wai haƙiƙa haka Allah ya musu ba. Wato idan kaga mutum ya kasa imani, to Allah ne ya hukunta ba zai imani ba. Allah ya haɗa hannuwansa da wuyansa ya ɗaure ta inda duk wata alamar shiriyar ba za ta zo gare shi ba. Walam yakun hunaka gillun. Al-Imam al-Baghawi ya ce babu wani kunkumi wanda aka sa a wuyan kafiri, ba wai an sa kunkumi na zahiri ba ne. Wannan misali ne Allah ya bayar. Misalin da Allah yake nufi, mana'anahum anil imani, mun hana su ba za su yi imani ba, bimawani'a, akwai abubuwan da muka saka musu a halittansu wanda zai hana su su yi imani din. Faja'al al-aglala masalan lidhalika, saboda haka sai Allah ya ba mu misali da kunkumi da ya kawo, tunda Allah ya ce mafi yawan su ba za su yi imani ba. Me yasa ba za su yi imani ba? Allah yana cewa ai mu ne Muka kaddara wasu abubuwa da za su hana su imani. Don haka in ka dubi aya ta gaba, nan ma Allah madaukake ya ba da misali ya ce,
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Waja'alna min bayni aydihim saddan, ta gaban su mun sanya abin da yake kange su anil haqqi daga gaskiya, wa min khalfihim saddan, ta bayan su ma mun sanya abin da yake kange su daga gaskiya, fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe su. Kaga Allah ya tsara gaba, ya tsara baya, ya rufe saman su, fahum la yubsirun, dan haka ba su iya ganin shirya. Wato Allah yana cewa idan ya hukunta halaka ga bawa, to duk wata hanyar tsira, duk wata hanyar shirya ba ta samuwa gare shi. Saboda haka yasa ya ce ma annabi,
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wa sawa'un alaihim, Allah ya ce ma annabi daidai ne gare su, a anzartahum, shin kayan musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba? Allah ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Me yasa ba za su yi imani ba? Wancan kalma dai alqaulu din, alƙawarin Allah, Allah ya riga ya hukunta cewa ba za su yi imani ba, saboda haka ba za su yi ba.